Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'ad, a ci gaba da wannan aji namu mai matuƙar muhimmanci a kowane gida daga cikin gidajen al'umman musulmai, ajin da muke gabatar da karatuttuka a cikin littafin Risalatun fi Dima'i Tabi'iyyati Lin-Nisa, wato takarda da Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin ya rubuta akan hukunce-hukuncen jinainai na al'ada ga mata. Muna cikin babi ko fasalin da yake magana akan waɗansu hukunce-hukunce da suka shafi mace mai haila. Wannan shine halka ta bakwai daga cikin waɗannan darussa. Malam ya ce alkhamisu almukthu fil masjid. Ya ce menene hukuncin mai haila ta zauna a masallaci? Malam ya ce fa yahrumu alal ha'idi, yana haramta ga mai haila an tamkutha fil masjidi, ta zauna a masallaci, hatta musallal idi, hatta filin sallan idi ma bai halatta ta zauna tare da mutane inda suke sallah. Ya harumu alaiha an tamkutha fihi, yana haramta a kanta ta zauna a ciki, li hadisi Ummi Atiyya radiyallahu anha, saboda hadisin Ummu Atiyya, Allah ya ƙara mata yarda, annaha sami'atin nabi, cewa ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, yana cewa ya khurujul awatiqu wa dhawatul alkhuduri wal huyyad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, 'yan mata su ne al'awatiq, wa dhawatul khudur da kuma amare, wal huyyad da masu haila, duk su fito masallacin idi. Wa fihi, a cikin wannan hadisi, ya tazilul huyyadul musalla, amma masu haila su yi nesa da wurin sallah. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaici wannan hadisi. Ya ce to saboda haka wannan ya nuna mai haila ba za ta zo masallaci ba, tun da har filin idi inda ba ginin masallaci ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yi nesa da shi, ballantana ainihin ginin masallaci. A daidai wannan gaba ba zan manta ba, zan yi tambihi akan makarantunmu na islamiyu. Makarantun islamiyu da dama ba a raba su da ɗan wurin da suka ware suna ce mai masallaci masallaci, wanda hakikanin gaskiya ba masallaci ba ne, musalla ya kamata a dinga kiran shi. Domin yawanci inda aka ware a masallacinmu na islamiyu ana kira da suna masallaci, to galibi za ka ga ba a sallan asuba a wurin don ba a zuwa da asuba. Galibi za ka gani Alhamis da Juma'a in dai ba ana hadda ba ne, to ba a yin khamis salawat gaba ɗaya ma a ciki, tun daga asuba, a zahar, la'asar, magariba, isha. Hakan nan sauran kwanakin in ba a yin karatun dare, za ka ga gaba ɗaya ba a sallan magariba da isha'i a wannan masallaci. Za ka ga da akwai waɗannan masallatan, ga an yi musu hasumiya, an sa musu lasifika, amma sallan da ake yi kawai bai wuce sallah uku ko sallah biyu a rana ba, kwanakin ma ba duka ba, in an yi hutu kuma an daina sallah a masallacin. Saboda haka irin waɗannan masallatai na makarantun islamiyya ba sa ɗaukan hukuncin sauran masallatai na cikin gari waɗanda aka yi magana a kai. Wannan wani ɗaki ne da aka ware don a yi sallah a ciki, ba laifi ba ne idan 'yan mata ɗin masu haila sun zo makaranta ɗin sun zauna a ciki, wannan ba laifi ba ne, don wannan ba masallaci ba ne, bai da hukuncin masallatai da ake tsayar da khamsu salawat a cikinsu, wallahu a'lam. Asadis, abu na shida, aljima, saduwan aure. Fa yahrumu ala zawjiha an yujami'aha, yana haramta ga mai haila mijinta ya sadu da ita. Wa yahrumu alaiha tamkinuhu min dhalik, kuma yana haramta ga ita macen ta yadda wa mijin nata ya sadu da ita. Liƙaulihi ta'ala, dan Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid, suna tambayan ka game da haila. Qul huwa adhan, ka ce musu lalle wannan lokaci na haila ko kuma wannan wuri da haila ke zubowa ƙazanta ne. Fa'tazilun nisa, ku nisanci mata, fil mahidi, a lokacin da suke haila, ko kuma fil mahidi, a wannan wuri da jini ke fitowa. Wala taqrabuhunna, kar ku kusance ta, kar ku kusanci mata, hatta ya tahurna, har sai sun yi tsarki.
Wal muradu bil mahidi, abin da ake nufi da al mahidu ismul makan ne kuma ismul zaman ne. Don haka ya ce zamanul haidi, lokacin da ake hailan, wa makanuhu, da wurin da hailan ke zubowa, wa huwal farji, shine farji. Wa liqaulin nabi, kuma saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, isna'u kulla shay'in illa nikah, idan ana haila kuna iya yin komai da matan ku banda nikah, ya'ani jima', wato banda kwanciyan aure. Rawahu Muslim. Wa li'anna al-muslimina ajma'u ala tahrimi wata'il ha'id fi farjiha, kuma saboda musulmai sun yi ijma'i akan haramun ne saduwa da mace mai haila a al'auranta. Fala yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai halatta ga mutumin da ya yi imani da Allah da ranar lahira an yi ƙudima ala hadha al-amr al-munkar, ya aikata wannan al'amari abin kyama, alladhi dalla ala al-man'i minhu kitabullahi ta'ala, wanda littafin Allah alqur'ani yayi nuni akan haramcin wannan aiki, wa sunnati rasulihi, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nuni akan haramcin wannan aiki, wa ijma'ul muslimina, ijma'in musulmi ya nuni akan haramcin wannan aiki. Fa yakunu mimman shaqa Allah wa rasulahu, wanda ya ci gaba da kwanciya da iyalin shi tana haila ya shiga cikin waɗanda suka saba wa Allah da manzo, wattaba a gaira sabilil mu'minina, kuma suka bi hanyar da ba ta muminai ba. Qala fil majmu' sharh al Muhazzab, a cikin littafin al majmu' sharh al Muhazzab, al Imam an-Nawawi ya ce shafi na as-safhatu ar-rabi'a ba'da 70 wa 300, al-juz'u ath-thani, qala ash-Shafi'i, a juz'i na biyu shafi na 374, al-Imam Shafi'i ya ce man fa'ala dhalika faqad ata kabira, duk wanda ya sadu da iyalin shi tana jinin al'ada to ya aikata kabiratun min al-kaba'ir. Qala ashabuna wa ghairuhum, malamanmu na mazhabar Shafi'iyya in ji al-Imam Nawawi ya ce sun ce man istahalla wata al-ha'id hukima bi kufrihi, wanda ya halatta cewa ya halatta a sadu da mace mai haila to za a yi mai hukuncin kafirci don ya karyata Alkur'ani. Intaha kalamun Nawawi. Wa qad ubiha lahu walillahi alhamd. Malam ya ce an halatta wa mijin mai haila, kuma godiya ta tabbata ga Allah, ma yaksiru bihi shahawatahu dunal jima', an halatta mai abin da zai iya karya ƙarfin sha'awan shi da shi ba tare da yayi jima'i ba. Katta kabili, kamar ya halatta mijin mai haila ya sumbance ta, wa dam, ya rungume ta, wal mubashara, su haɗa jiki, fi ma dunal farji, matuƙar dai ba a kai ga wurin kwanciyan aure ba. Lakin al'aula, amma abin da ya fi dacewa, Allah yubashira fi ma baina surratu war rukuba, kar su haɗa jikinsu tsakanin cibiya zuwa gwiwa, illa min wara'i ha'il, sai dai idan da akwai tufafi, zani ko wando a jikinta. Liƙauli Aisha, dan Aisha radiyallahu anha ta ce kanan nabiyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya amuruni, yana umurta ta, fa'attaziru, in ɗaura gyauto, fa yubashiruni, ya rungume ni, wa ana ha'idun, ina haila. Muttafaqun alaihi kenan. Allah bai tsananta wa mijin mai haila akan kada ya taɓa jikinta ba, kamar yadda yake a shari'an Yahudawa, wanda su ba sa cin abinci da mai haila, ba sa taɓa jikin mai haila, ba sa kwana shimfiɗa ɗaya da mai haila. Mu a musulunci an halatta mana dukkan wannan. Ya halatta ka ci abinci da matarka mai haila, ya halatta ka kwana akan gado ɗaya da ita, ya halatta ka rungume ta ka taɓa jikinta. Abin da aka hana ka abu ɗaya ne, shine kar ku yi kwanciyan aure. Asabiu, abu na bakwai, at-talaqu, mas'alan saki. Yace ya harumu ala zawji talaqul ha'idi hala haidiha. Yace haramun ne ga miji, haramun ne ya saki mace mai haila a lokacin da take cikin haila ɗin. Liƙaulihi ta'ala, don Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai annabi, idza talaqtumun nisa, idan musulmi kun saki mata, fatalliquhunna, ku sake su, li'iddatihinna, a daidai lokacin da za su fara ƙirgan idda. Ai fi halin yastaqbilna bihi iddatan ma'lumatan hina talaqi, ma'ana ku saki mata a halin da za su fara idda, sananniyan idda a sanda aka sake su ɗin. Wala yakunu dhalika illa idza tallaqa hamilan. To kaga babu yadda za a yi mutum ya saki mace ta san farkon fara iddanta, sai dai ɗayan biyu: Ko dai ya sake ta tana da ciki, kaga ta san cewa iddanta tana haihuwa kenan, ta gama. Aw Tehran min gar jima'in, ko kuma ya sake ta bayan ta gama al'ada, ta yi tsarki, bai kwanta da ita ba sannan ya sake ta, to kaga nan wurin ta san ta fara al'ada da wannan tsarki nata da take ciki kenan. Li'annaha idza tulliqat halal haidi, domin an saki mace tana haila, lam tastaqbil idda, ba za ta fara idda ba tunda tana cikin al'ada, sai ta jira. Haisu innal haidata allati tulliqat fiha, domin hailar da aka sake ta a ciki, la tusau min al-idda, ba a ƙirga su a matsayin idda. Wa idza tulliqat Tehran ba'da al-jima'i, idan kuma aka saki mace bayan ta gama al'ada kuma mijinta ya sadu da ita, lam takun al-iddatu allati tastaqbiluha ma'lumatan, kenan kaga bata san wani idda za ta yi ba kenan. Haithu innahu la yu'lamu, saboda ba a sani ba, hal hamalat min hadha al-jima', shin ta samu ciki daga wannan jima'i, fata'taddu bil hamli, ta yi idda da haihuwa, aw lam tahmil, ko bata ɗau ciki ba, fata'taddu bil haidi, ta yi idda da haila. Falamma lam yahsul al yaqin, kasancewan babu yaqini, min nau'il idda, daga nau'in idda, haruma alaihi talaqu, saki ya zama haramun ga mijin da matar shi take haila, hatta ya tabayyana al'amru, har sai al'amari ya bayyana. Fa talaqul al-ha'idi hala haidiha haramun. Malam ya ce sakin mace mai haila a lokacin da take cikin haila wannan haramun ne, lil ayati sabiqa, saboda a wannan aya da ta gabata. Don haka bai halatta mutum ya saki ainihin matar shi idan tana cikin al'ada, wannan haramun ne. Walima thabata fi sahihaini wa ghairihima, saboda abin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan musulunci, hadithu bin Umar, min hadisi bin Umar, daga hadisin Abdullahi dan Umar, annahu tallaqa imra'atahu, cewa ya saki matar shi, wa hiya ha'idun, tana haila. Fa akhbara Umar bidhalika, ko fa akhbara Umar bidhalika an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Umar ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam abin da Abdullahi dan shi yayi. Fatagayyaza fihi Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fishi da wannan al'amari na yin saki ana al'ada. Wa qala, ya ce, murhu, ka umarci Abdullahi ɗanka, falyuraji'ha, ya dawo da matar shi, thumma yumsikha, sannan ya riƙe ta, hatta ta tuhura, har sai ta yi tsarki, thumma tahidu, sannan ta sake sabuwar al'ada, thumma tahuru, sannan ta sake sabon tsarki, thumma in sha'a amsaka ba'du, sannan daga baya in ya so ya riƙe ta, wa in sha'a tallaka, in ya so ya sake ta, qabala an ya massa, kafin ya taɓa ta. Fatilkal iddatu, wannan ita ce idda allati amara Allah an tallaka laha nisa, wanda Allah ya umarci a sake mata domin ta. Kaga a wannan hadisi da ya ce murhu, ka umarce shi ya dawo da ita, kaga ya nuna cewa ba a yin saki idan tana haila. Sannan kuma kalman falyuraji'ha, ya dawo da ita, shi yake nuna cewa sakin ya auku, domin in saki bai auku ba a cewa a yi kome. Falau tallaqa rajulun ra'atahu wa hiya ha'id, inda mutum zai saki matar tana haila, fa huwa athimun, ya ɗau zunubi, wa alaihi an ya tuba, kuma wajibi ne ya tuba, ila Allah ta'ala, zuwa ga Allah ta'ala, wa an yarudda mar'ata ila ismatiha, ya mayar da wannan mata cikin ɗakin ta, li yutallikaha talaqan shar'iyyan, dan ya mata saki, saki na shari'a, muwafiqan li amrillahi wa rasulihi, wanda ya daidai da al'amarin Allah da manzo. Fa yatrukuha, ya batta, ba'da raddiha, bayan ya dawo da ita, hatta ta tahura min alhaidati allati talaqaha fiha. In mutum fa ya saki matar shi tana haila, to kunto waɗansu dokoki sun hau kan shi. In dai ba saki na uku ba ne, in saki na ɗaya ne ko saki na biyu ne, to dole na farko ya dawo da ita. Kenan in ya mata saki ɗaya tana haila, sakin ya tabbata, kuma ya dawo da ita. In ya dawo da ita, ta ƙarasa wannan hailar da take yi. In ta ƙarasa, ta yi tsarki ta huta. In ta yi tsarki, ta sake yin sabuwar haila. In ta sake yin sabuwar haila ta gama. In ta gama ta yi tsarki, to sannan mijin ya zo ya sake ta saki na biyu. In kuma biyu ya mata, ya mata saki na uku. In kuma dama wancan sakin da ya yi tana cikin al'ada saki na uku ne, to nan magana ta ƙare tun da babu komai. Wannan yake nuna cewa shari'a tana da hikima matuƙa gaya.
Domin a yayin da ya dawo da matan nan, domin ya yi kuskuren sakinta a cikin al'ada, aka ce ya dawo da ita har ta gama haila, har ta yi tsarki, har ta ƙara yin haila ta gama. A wannan lokaci yana iya haƙura, fishin da ya yi, tafarfasan da yake yi ya sauka, ya dawo kuma ma ya ce to shikenan ta zamanta, an fasa yin sakin. Da haka da akwai hikima cikin wannan al'amari. Malam ya ce a fayatrukuha ba'da raddiha hatta tatahura min alhaidati allati talaqaha fiha, thumma tahidu marratan ukhra, thumma idha tahurat fa in sha'a abqaha wa in sha'a talaqaha qabla an yujami'aha. Sannan idan ta yi tsarki, idan ya so ya riƙe ta, idan ya so kuma ya sake ta, amma kafin ya sake wani kwanciya da ita. Wa yustathna min tahrimi talaqi fil haidi thalathu masail. Malam ya ce da akwai mas'aloli guda uku wanda malamai suka yi wa togaciya game da sakin mace idan tana cikin haila. To wayannan matsaloli guda uku malamai sun yi togaciya game da idan mutum ya tashi sakin matar shi, matar kuma tana haila, to yaya menene za a yi? Ko kuma da akwai waɗansu wurare waɗanda idan tana haila ɗin malamai suka ce ba laifi ba ne ya sake ta duk da yake tana cikin haila. Mas'ala ta farko ita ce idza kana talaqu qabla an yakhluwa biha. Idan mutum an ɗaura mai aure da mace ba a tare ba sai ya so ya sake ta, aw ya musaha, bai taɓa ta ba, fala ba asa an yutallikaha wa hiya ha'id, to nan ya halatta ya sake ta ko tana haila, li'annahu la iddata alaiha hina idhin, dan ba ta da idda. Saboda Allah ya ce ne fatalliquhunna li'iddatihinna. Ita kuma matar da ba a tare da ita ba, ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Kenan matan da ba a tare da ita ba, Allah ya ce fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Macen da aka tare da ita, ita ce fatalliquhunna li'iddatihinna. Don haka kenan macen da ba a tare da ita ba ya halatta mijinta ya sake ta koda tana idda. Fala yakunu talaquha mukhalifan liqaulihi ta'ala, sakinta bai saba wa faɗin Allah fatalliquhunna li'iddatihinna ba. Asani, na biyu, idza kana al-haidu fi halil hamli, idan macen da take haila ne in tana da ciki, wa sabaqa bayanu sabab bayani a bayanu sababi zalika, bayani kan wannan ya gabata, saboda ita mace wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Saboda haka mace mai ciki iddanta shine ta haihu. To in ya kasance mace tana da ciki mijinta ya sake ta, to ai fatalliquhunna li iddatihinna din ya tabbata, domin tana da ciki, haihuwanta din shine iddatihinna din. To in macen da take haila ne in tana da ciki, ko da mijin ya sake ta tana haila, a nan wurin babu laifi, saboda ita al'adanta ba da haila za ta ƙirga ba, da haihuwa za ta ƙirga. Sai mas'ala ta uku, idza kana talaqu ala iwadin, idan ya kasance sakin nan saki ne na hul'i ko saki ne na fansa. Malam ya ce a wurin jamhurin malamai fa innahu la ba'asa an yutalliqaha wa hiya ha'idun, babu laifi mutum ya saki matar shi ko kuma a raba aure hul'i macen tana haila. Misal misalin an yakuna bayna zawjaini niza'un wa su'u ishra, ya kasance akwai jayayya da mummunan zama tsakanin miji da mata, fa ya'khudhu az-zawju 'iwadan li yutalliqaha, sai mijin ya karɓi wani abu domin ya saki matan, ta fanshi kanta kenan, ta yi mai hul'i. Fa yajuzu walau kanat ha'idan, to ya halatta ko tana haila, li hadith bin Abbas radiyallahu anhuma anna imra'ata Thabit bin Qais bin Shamas ja'at ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Matan Thabit ibn Qais ibn Shimas ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa qalat, tace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni ma a'tibu alaihi fi khuluqin wala ɗin. Tace ya ma'aikin Allah, ni ba ina zargin mijina akan munanan ɗabi'un shi ko rashin addini ba ne, walakin sai dai ni akrahul kufra fil Islami, ina gudun kan na kafirce a cikin musulunci, ba zan iya mai biyayya ba. Faƙalan nabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ataruddina alaihi hadiqatahu, zaki iya maida mai da lambun shi?
Qalat na'am, tace zan iya. Faqala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aqbilil hadiqa, ka karɓi lambunka ko gonarka, wa talliqha tatliqa, ka ba ta saki. Kenan ka gani shine malamai suka ce al-khul'u talaqatun ba'ina, suka ce ainihin saki talqa ne ba'ina. Rawahul Bukhari. Walam yas'al annabi, kaga a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tambaya ba hal kanat ha'idan aw Tehran, shin wannan tana da tsarki ko tana haila. Wali anna hadha talaq iftida, saboda wannan saki fansa ne minal mar'a, daga wannan mace, an nafsiha, daga kanta. Fajaza inda alhajati ilaihi ala ayi halin kana, don haka ya halatta mace tunda ita za ta fanshi kanta, ba wai idda za ta yi wa mijin iddan, amma bai da daman ya dawo da ita saboda ta fanshi kanta. To ka gani babu bukatan a ce sai ta jira ta gama a ainihin wannan al'ada. A wannan matsala ta hukuncin yin saki ga macen da ko hukuncin hul'i a lokacin da mace take yin a ainihin al'ada, malamai suna da mazhabobi guda biyu a kai. Akwai mazhaban da ita muke amfani da ita a ainihin kotunanmu na shari'ar musulunci a ƙasashenmu na yammacin Afirka, inda ake yin hukunci akan mazhabar Malikiya. Don haka mazhabar Malikiya, kamar yadda ya zo a cikin Sharhu Sagir, kuma Ibn Taimiyya ya kawo cikin Majmu'ul Fatawi juzu'i na 21 shafi na 33, cewa mazhabar Malikiya sun tafi akan baya halatta a yi hul'i idan mace tana al'ada. Don haka dole sai an jira ta gama al'ada sannan a yi hul'i din. Amma jamhurin malamai tun daga mazhabar Hanafiya da Hambaliya da Shafi'iyya gaba ɗaya suka ce ya halatta a yi hul'i ko da mace tana al'ada, saboda ai mijin ba zai iya dawo da ita ba, don hul'i ne aka yi, ba zai iya dawo da ita ba sai da sabon sadaki da sabon ɗaura aure da sabon shaidu da komai da komai. Don haka idan aka ce ana gudun idan aka yi a saki mace tana haila za a tsawaita mata kwanakin al'ada, to ai kuma yanzu in ta buƙaci ta rabu da mijin, idan aka ce sai an jinkirta, to ai an tsawaita mata biyan buƙatanta na rabuwa da shi ta huta. Da haka malamai suka ce, mafi yawan malamai suka ce ya halatta a yi hul'i ko da a ce mace tana yin al'ada. Qala fil Mughni, Ibn Qudamah al-Maqdisi ya faɗa cikin shahararren littafin shi al-Mughni, mu'allilan jawaz al-khul'i fi halil haidi, yana kafa dalili akan halaccin yin haila, yin saki ko yin hul'i ko da ana haila. Shafi na 52 juzu'i na 7 ya ce li'annal man'a min at-talaqi fil haidi, domin lalle hana saki in mace na haila min ajli darar, yana zuwa ne saboda gudun kar a cutar da macen da ainihin idda, alladhi yalhaquha bi tul idda, wanda wannan cutarwan zai cutar da ita saboda ta daɗe tana idda. Wal khul'u, shi ko hul'i, li izalati darar, da ana yin shi ne don gusar da cutarwa, alladhi yalhaquha, wanda ke gamuwa da matan, bi su'il ishra, saboda munin zama, wal maqami ma'a man takrahu, da munin ci gaba da zama da mijin da take kyama, wal bughdihi, take kin shi. Wa dhalika a'zamu min darar tulil idda, cutuwan da take yi na zamanta da mijin ya fi tsanani akan cutuwan da za ta yi na an tsawaita mata idda. Fajaza dafu alaha bi adnaha, don haka ya halatta a tunkuɗa mafi girman cutuwa da mafi ƙarancin cutuwa. Walidhalika lam yas'al annabi, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tambaya an haliha al-muhtali'a, bai tambayi mai neman hul'i an haliha daga halinta ba. Intaha kalamuhu. Wa amma aqdun nikahi ala al-mar'a, to wannan shine sabon mas'ala da za mu ɗauka a game da cikin mas'alolin da ya shafi haila. Za mu ji shin ya halatta a ɗaura aure mace na haila ko bai halatta ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.